Idan kuka ce kada a yi wa yara lefe, to ku kuma sai ku hana a gado da katifa da ake kai muku. Da lefe da gado da katifa uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Da lefe da gado da katifa da kujeru da center table da kayan kicin da kafet kafet da ake kai muku da gara, duk uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Zalunci ne, zalunci ne, zalunci ne. Kuma a ci gaba da barin ana kai musu gado da katifa da kujeru, ba ka da aya, ba ka da hadisi. Kamar yadda ka hana lefen, sai ka hana kai ma gado da katifa da kujerun da garar da ake kaiwa. Idan har za ku yi wata doka don ku sauƙaƙa, to duka sai ku sauƙaƙa wa kowa. Yanzu duk wanda yake da ƴa mace, wallahi shi yake azabtuwa. Duk lefen da za ka harhaɗa ka kai gaba ɗaya ya ma wuce kuɗin gado da za su kai maka. Wani gidan wallahi tallahi malam sai a kai ma gado guda biyu, gado uku. Kwanan nan wata mata take ce min gado kawai da ta sai wa ƴarta, gado kawai na miliyan 3. Aka je aka shimfiɗa wa mijin, mijin da in ya gama alaƙa da ita ma ya zazzage ta da daddare. Mutane duk sai ku rufe ido akan wannan. To shi kuma wannan gado da katifa da kujeru da kayan kicin da waye da waye da ake kawo, shi kuma da wace aya da wani hadisi? Da gara da ake kai muku, da wace aya da wace? Abu ne na ra'ayi kawai. Idan a al'ada mutane suna ganin su yi kyautatawa ne, mutum ya kyautata iyalinsa, kurin ku bar su kyautata musu. Amma yadda ake barin matan nan kuma bil munasaba, wallahi azimu, Allah shine shaida, akwai matar da sai shekara 20 mijinta bai mata atamfa ko guda ɗaya ba. Haka kurin mutane sai su rufe ido, sai su ce wai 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 kar a yi kaza. Shekara 20. To ita kuma wace doka shi kuma wannan aka yi wa mijin da ya ajiye matarsa bai ba ta sutura ba shekara 10? Yau da za a ba da mata dama su yi magana, akwai da za ce an shekara 3, shekara 4, shekara 5, shekara 10. Ɗinkin sallan nan yanzu fa zaɓi ake bara, sai a ce ki zaɓa ko 'ya'yanki ko ke. Amma fa shi fa yana yanka shaddodinsa. Wannan ba daidai ba ne. Haka kuke irin wannan hukunce-hukunce na zalunci, na rashin kyautawa. Wai sai a ce wai yarinya, wai in saurayi ya bata kuɗi kar ta karɓa, a in dai tana karɓan kuɗi kaza kaza. To shi kuma saurayin da yake zuwa gidan fa ake tada masa da janareto, kuɗin man da ake tada mai da janareto. Saurayin da yake zuwa ake yanka masa kaji ake soya masa. Saurayin da yake zuwa ake sai masa lemuka kala kala. Saurayin da yake zuwa ake masa kek kek, duk ba da kuɗi ake ba, shi me yasa ake karɓa? Sai ku ce wai yarinya wai saurayi ya bata kuɗi wai kar ta karɓa. Na gaya muku 'yan mata, duk wanda aka bata kuɗi ta karɓa. In dai saurayin wannan zamani ne, in ya baki ce na gode, Allah maka albarka, Allah ya saka, Allah ƙara maka arziki, Allah ya ƙaro wadata, karɓi kuɗin ki ki soke aljihu. Wannan kuɗin da ya baki gobe idan zai dawo ki masa hidima da su. Tilka idan qismatun diza. Abinda samarin wasu suke karɓa a wajen 'yan matan, wallahi 'yan matan ba sa karɓa. Yanzu duk wacce wata fa idan saurayi zai zo gidanta, sai ta siyo turare, ta fesa a falon ubanta, ta yi gyare-gyare, ta sa uwarta ta yi mata girki, ko ita ta je ta ɗebi man gyaɗan ubanta ta yi masa girki, duk a kyauta. Kai da wace aya da wace hadisi kai aka baka ka je ka ci wannan abun? Kuma da wani aya da wani hadisi aka ce aka ba da kyauta kar ta karɓa? Wai alamar son duniya ne. To kai ba duniyar kake so ba? Dole sai kuna yin balancing a cikin maganganun da kuke faɗa gaskiya. To maganan wannan lefe, idan mutum ya yi ra'ayi zai kyautata wa matarsa, ya yi mata, babu wani laifi a ciki. Yawwa, amma in aka mai da shi tilas, aka ce dole, to wannan shine issue ɗin. To an mai da shi addini kenan, to ya zama bid'a, ya zama haram kenan, an tsananta saboda baya cikin me, ba sadaki ba ne ba. Sutura da mutum zai yi wa matarsa, kuma mazan dama suna da tsoron Allah da idan sun auri matan suna yi musu sutura akai-akai da ɗan dama-dama. Mazan wannan zamani ko da fa ba sa iya saya, ko da wallahi ko da turare da mace za ta shafa baya iya saya mata. Haka ya kamata gaskiya a rinka faɗaɗa tunani a cikin wasu maganganun da ake yi. Allah ya ganar da mu.